Amma ina so ka sani, in Ganduje yau ya mutu ba a hirya su da Kwankwaso ba, abin da Ganduje zai gaya wa Allah. Kai Ganduje, Kwankwaso ne ya kaka tara mutane i Ganduje ya gaya duniya, ya ce shi abin da Kwankwaso imar ba zai manta ba, yana nan ana tura a waya. Ya taimake shi, yana riga ya da shi kaza ya kaza ya kaza. Yau ya mutu da wannan abun da wannan gabar kuma, ai ba a taimaki Ganduje ba. In ka tambayi me yasa Ganduje ya shiga rigima da Kwankwaso, me yasa APC Kano ta rabu biyu, har yanzu ba wani
Ko kai mutumin banza ne, karka dinga rabuwa da wa'azi. Eh, karka dinga rabuwa da sauraron wa'azi da nasiha da faɗakarwa. Karka dinga nisanta. A zo dai a yi tai, ka ji, ya taɓa ka, ya ji, rana ɗaya sai Allah ya datar da kai. Amma in ka nisance shi, ba a ma faɗa, ba a jan hankalinka, ba a maka wa'azi, ba a maka nasiha, to baka san yaya abin zai kasance ba.
Haka aka a wata unguwa, wani ya mutu, mutanen unguwa suka ce, liman ya ce, "Jama'a, dan Allah zan muku tambaya kafin mu je jana'izar mutumin nan, wa ya taba ganin sa a masallacin nan?" Aka ce babu. Ya ce to a tambayi iyalansa. Tsakani da Allah, tunda ba zuwa masallaci, mu ɗauka yayi laifin kin zuwa masallaci, yana sallacin gidan? Su ma iyalan suka ce ba su taɓa gani ba. Sai ce to shawara ta gaskiya, ba za mu yi masalla ba. Ni dai in dai ni ne zan yi sallah ba zan kuma ina ba ku shawara kar ku je, mu bar shi da danginsa kawai da ƴan uwansa wanda ya zama dole su yi masa. Dan ba haka ba za mu tsorata sauran jama'a da ba sa sallah ba. Daga duk mun cika mun masa sallar da baya yi, tunda bai yarda da sallah bai je ga Allah dalilin da yasa baya yi a masallaci, baya yi a gida.